Alaiki salam wa rahmatullah. Aminatu, na kwana.
Ina lafiya kalau, alhamdulillah. Kawai sai ka ji kira a kauce.
Sai na ji kira bagatatan, na ce ko ba dai matsala ko to da yake da kiran masoya shi ko da yaushe ana da buƙatar sa.
Gaskiya fa gida sun matsa fa. Lalle lalle sai na fito da mijin aure. Kuma kai ka sani kai nake so.
Na san haka. To ai ina ganin Amina ke ma kin sani, ni ma abin yana raina. Ba zan ɓoye miki ba. Kin san halin da ake ciki. Ina ta ƙoƙari dai na ga cewa an dan samu damar da za a zo. Da na samu dama put zan fito kawai sai dai ki ga an zo an yi abin nan insha Allah.
Gaskiya ni dai ya kamata ka yi ƙoƙari ka fito saboda ka fa san ina da samari fa. Ana kallon samari na ɗin nan lokacin maulidi in yi sai ka ga mutum ya ci komin da akori kura da kaji.
Saboda tsaba sai sun ja mana masifa mu kawo ƙwaya biyar a gaba mu yi ƙoƙari ba. Wannan wani irin abu ne. Haba dan Allah. Ni dai dan Allah dagan kafa a dan jira ni a ga dan abin da ne kin san dai sana'a da mai sai da tsire ina shi ina abin nan ko ba haka ba.
Gaskiya ni dai ka shikenan babu damuwa, ai ka san ina son ka, kuma fa idan aka yi auren nan fa Aminu ka fa sani kai ne fa da riba fa.
Wannan gaskiya ne, riba ta zahiri da ta baɗi ne kowa ya san haka. In na rasa ki ai masifa ce a tattare da ni. Ni ai babban gatan da Allah ya min da Allah ya kaddara yanda kike kuma Allah ya jarrabe ki da suna a cikin zuciyarki. Ai ni kin gama min komai. Da haka duk yanda zan yi iyayi na zan yi Allah yadda ba zan baki kunya ba.
Allah ya taimaka, ina nan ina mai jiran ka, kai ƙoƙarin haka.
Insha Allah. Gwara da kika ankarar da ni da wuri kar in je a shani basilla ko ba haka ba. A jira ni insha Allah. Alai Shaibu.
Allah Aminu mai tsiran yan gayu.
Wannan gaskiya ne. To ya hidima.
Alhamdulillah.
To ka san fa in ka ji ni ka san ba na ɓoye-ɓoye. Da ka ji abubuwa sun taso to gurinka nake zuwa kai tsaye. Duk garin nan ba ni da customer sama da kai. Wanda baka shakka cin tsire, ka ci da safe ka ci rana ka ci da daddare ko ba ka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To al'amari ne fa ya zo fa na alheri. Aure na ne taso.
Wannan auren da kake ake magana yanzu Allah ya tabbatar da abin?
Kware kuwa.
Masha Allah, gaskiya na yi farin ciki sosai. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Ba kuna ta ce ana da tsakare cewa ba. To yarinyar nan yanzu da kanta ta magantu yanzu ta ce kawai put a fito a zo a yi magana auren nan. Ka san dai ku 'yan garin nan ne kun san halin da ake ciki a harkar kuɗi. To sai na zo da wani tunani yanzu kuɗi nake so dunƙulallu da nake so zan zo a harkar hidimar bikin nan a cikin watan nan. To shi ne nace to tun daga ka ina da kai a gari abin da nake so da kai zan fito ma da wata dabara. Ina so ka samu wasu kuɗi masu nauyi ka bani su da samu na je na hidimar bikina kai kuma ka huta ka yi sab daga nan zuwa shekara 5 da ka je buƙatar tsire da ka zo zuci kawai ni zuge maka zarin gai ba ruwanka ba ka ruwanka da sake kashe kuɗi kaga ka huta ka gama da matsalar ko ba ka ba tunda dai kai haka kake da san tsiren nan kamar mai.
Alai Aminu, to in ban da abinka kai yanzu ni zan ɗauki kuɗin aure in baka ko kuma in baka kuɗi ka je kai aure? Ha ba Alai Aminu, baka san yadda garin nan yake ba ne wai?
A to ai na ga dai abin nan dai tunda dai dama ka saba zuwa ka zo ka bayar yau da gobe in kai ba ka huta ba ni ma kuma ka taimake ni. Abubuwan ne fa sai a hankali. Ga abin ya zo min ba zato ba tsammani.
A ba ka ce min kana da ƴar uwa a nan garin ba?
Haka ne fa, haka ne ina da ƴar uwa.
Kuma tana aure?
Sosai kuma mijinta mai kuɗi ne kuma sosai.
Shikenan sai ka je wurinta sai ka yi mata bayani kawai.
Ka zo da tunani kuma fa. Ka zo da tunani Sha'ibu. To abin da za a yi bari ma in je in fara zuwa in same ta kawai. Amma fa idan an gama kuma na ga da dan wani abu ai fa dole fa harka fa sai an yi da kai ba. Ku ne fa yan birni ba. Ni fa ba wanda na saba fa a garin nan ba sama da kai ba. Zan sake dawowa amma dai bari in je gurin nata.
To shikenan.
Godiya nake sai ka ji ni.
Kai ni dai Allah ya haɗa ni da kallu kalula. Wannan bawan Allah duk wani abin shi da ya kwaso sai a kaina komai. Allah ma ya taimake ni dai da na samo solution ya tafi can yanzu wurin ƴan uwar tashi in bar da abin shi ni zan mai aure dan kai ina siyayya a wurinka. Ba shikenan.
Gaskiya kin burge ni.
Ke ai wallahi kura mishi wuta ne. A ni zai tsaya ya zaunar a gida ya jike na a gida ya hana ni kula wani?
Gaskiya dai. Dan gwara da kika yi mai haka. Dan samarin nan na yanzu haka ake musu. Dan ko da baka da tsayayye idan suka zo gurinka cewa kake yi an ba da kai. Saboda ka fi daraja a gurin su.
Wai dama ƙawata haka kike da wannan tunanin ban sani ba.
Na ma fa haka.
Gaskiya ne ai yanzu kwana 2 na bashi. Nan ban da ce mishi kwana 2 din na bashi ba, amma nan da kwana 2 idan bai fito ba ya zo aka yi magana da shi ni na san me zan faɗa mana.
Ke?
Shikenan.
Mu shiga ciki ki dan huta.
Assalamu alaikum. A'a.
Hajara.
Aminu. Ya haka wani sai keke haka an zo ka zauna har da karewa a kujera.
To me? To me? Ke fa kina da matsala. Wai kaga mutum ya ga dan uwansa maimakon yi murna kuma sai ki ringo na haɗe fuska kina fuskar shanu. Ba kya kyau da wannan kumbudin da kike. Ki ringa fara dan Allah. Haba.
To wai ma me yasa ka shigo? Ka wani zauna jibiyan da kai zama. Ka wani bake bake da kai. Ha, yanzu inda mijina na nan fa, ko yanzu idan ya shigo ya zo ya same ka anan nan gurin nan da ka zauna wurin zaman sa ne.
To wai me? Uwa ɗaya uba ɗaya wasa ce? Ni fa maharamin ki ne. Me dan na shigo cikin gidanki sai na ga miki zan zo? Shi mijin bai san ina ya je yanda muke da ke ba? Ha? Ni ba na so ki bata mare dan Allah Hajara. Kin san me ya kani? Harka ce ta arziki. Magana aure na ce ta taso.
Au me?
Aure mana. To kun dame ni kuna ta cewa sai tsufa nake na kin aure, kuma yanzu Allah ya ka abu ba sai a murna ba kuma. Yarinya ce yar masu hannu da shuni nan duniya ta tubure in ba ni ba. Kin ga yadda ake dandazo dandazo gurin ta? Samari baje baje kaca kaca ga sunan fululu, amma ta ce ita kawai ita a duniya da ta ga saje na ita ji gaba ɗaya ta gigice, ita ni kawai ni ne a ranta. To ga abu ya zo babban inda matsalar take faruwa shine yanzu so ake lalle lalle ta fito da miji kuma ta ce sai ni, kuma kin ga ba ni labari harkar jarin nan na kin san ga halin da ake ciki. Shi yasa nazo nake so ki san ya za a yi a zo a dan samun abin da za a samu a zo a abin nan, saboda in aka wuce watan nan fa ina cikin barazana gaskiya.
To ba ruwana, ba ruwana, ba na ciki. Aminu ba na ciki, ba ruwana.
Ke Hajara matsala ta da ke ba kya ganewa. Auren nan fa da zan yi auren jari ne. Saboda yarinyar na masu kuɗi ce, a iya gara sai kin mai da kuɗin da aka kashe a cikin harkar bikin nan. Ni kaɗai na san me za a kawo mana dan biki ga yadda suke rayuwa bane. Kuma ana mugun ji da ita yar gata ce a gidan. Ki ba da abin da za a zo a yi. Kin ga yanzu ƴan ragowar ƴan dabbobinmu da suke can gida naki ke sanar a ba da dama in kama su in sai da su. A zo a samu a harkar bikin nan. In aka yi aka gama Allah ya da duk abubuwan da suka biyo baya. Ƴaƴan masu kuɗin nan duk fasan da iyayen suka tashi zakka mazajen suke bawa. Abin duk ba gida zai da ba, kuma wa nake da shi ne a garin nan da zan zo in nema a gurinsa in ba ke ba. Ba mu fa da kowa fa biyan mu biyu ne muka rage. Ha? Ki ana kai kina dintsewa?
To ba zai yiwu ba, ba ruwana. Ko sisi na ba za ka gani ba. To wai ma kuɗin mai gidan nan kake so na ɗauka na baka bayan tumakan ko kuwa? To babu ruwana, naira 5 ba zan bayar ba, ba na ciki. Kar ka je ka ɗaɗɗako min abin da zai fi ƙarfi na, Aminu, ba ruwana.
Annabi sallallahu alaihi wasallam fa shi aure sunna ta ce wanda baya son sa ba tare da ni. Kina nan ba ke tare da shi? To kuma kina ana magana
Amma ba ni da kuɗin da zan baka.
to kakki bayar. Ke fa gaba ɗaya wani sa'in ma wata yan uwantaka ba ta da amfani. Kin Allah da ban ƙara zuwa gidanki yanzu in miki. Tunda abin arziki ya zo ba za ka iya taimakon mutum ba, me amfani yan uwantakar?
A gayas. Ka Aminu, kai kaga Hassan dai an girma, an abin nan. To shi ina ma samu kayan nan. Nama fa yake siyarwa, tsire. Duk ya cinye jarin gaba ɗaya kaf. Aure, 'yar gidan masu kuɗi, in ba da kuɗi. Babu ruwa na wallahi.
Ke ma dai kin san yau zai zo, nawan ne zai zo.
Allah ya sa ni ɗin ma ina da nawa. Da bani da nawan shine zaki wani nuna min naki zai zo.
To ai da ba kin san kowa nashi ya sani.
Wa ya sani ma ko nawan ya fi naki?
Eh, duk da haka, kin san an ce kowa nashi ya sani. Ke da naki ma ake ta fama ya ƙi ya turo? Ni kuwa kin san nawa gini yake yi. Da ba don haka ba, da tuni mun daɗe da shiga daga ciki.
Kar ki damu, shi ɗin ma nawan da ake ta fafutuka da shi ɗin. Sai ki ga Allah ya kawo wata hanyar da zai hanyar samun kuɗinsa. Ki ga ya gina min gidan da ya fi naki ko kuma gidan da nake so ma ki ga ya gina min gidan da ya fi wanda nake tunani ma. Kin san hanyar Allah da yawa.
To shikenan. Allah ya sa haka shi ya fara gari.
Amin, na gode.
Amin.
Ki gaida gida, na gode.
Yauwa, yanzu ya magana auren ko an fasa?
Kamar ya an fasa aure. Ai kamar da ƙasa. Ai magana ce ta sa ni maka gana kuma zabura na da gurinka. Ai mun gama komai.
Ai zuwa ne na kamo dabbobin yayata a can ƙauye, na je na sa kawai aka gididdaba su kawai aka bani kuɗaɗen su. Ai yanzu an gama. Yanzu abin da ya sa ka ji na zo gurinka, magana ce ta yadda za a yi mu sami gidan haya inda za mu tare da ita matar tawa. Shine nake neman shawara a gurinka.
To wannan gidan dai kaga duka gidan duk ɗakunan da kake gani to babu kowa a ciki, iya wannan ɗakin iya shi kaɗai na kama nake kwana nake haya a ciki. Saboda haka abin da nake gani in za ka iya kamawa sai ka zo sai ka kama sai ka yi zaman ka da matarka.
A'a, ai ni sai dai in fita zaka yi. Za a yi kawai shikenan zan yi aure kuma sai in zauna da gandireren ƙato, kai baka da mata sai mu zauna tare da kai a cikin gida. Ai fita zaka yi. Sai dai kai ka fita ni kai kuma ka nemi wani gurin, ni kuma sai in kama nan.
Amma yanzu Malam Aminu shine adalci, ina gidan kai saboda zaka zauna ni kuma sai in tashi. Naji ba wannan ba shikenan sai in kai ka wurin tiyateka. In ya so ni sai ya dubo min wani gidan sai in koma sai kai kuma ka zauna kai da matar taka.
Yaushe za mu je gurin sa? Abin nan fa a gaggauce ake fa, a satin nan fa za fa yi auren nan fa.
Ah, ni ai ba damuwa, ko yanzu yanzu nan ma sai mu je, a nan nan baya fa yake.
A to je mana.
Aminu kenan, waya ake ciki ne?
Ah, ai komai yanzu kuma ya riga ya kankama. Ai na gaya miki duk abin da zan yi na yi na yi. Yanzu yau da daddaren nan insha Allah za zuwa ka kuɗin sadaki da duk abin da dai kika buƙata dai kamar yadda kika yi min. Ai komai ya zo ƙarshe kuma ai.
Maganan gida shine a gaba yanzu.
A'a, magana gida fa abin da saura sati ɗaya. Ai yanzu magana gida ake ta fafutuka. Yanzu gida ne dai muke dan nema na haya. Akwai wani gida dai da aka gaya mun an ce mutum 40 ne dai, ɗakuna 40 ne a gidan. To mu dai tunda dai guda ɗayan mu za mu nema mu gugu mu shige ciki muka rufe ƙofar mu, mu muka san ma me ake ciki.
Ɗakuna 40, Aminu. Ni da nake so mu samu waje daga ni sai kai kawai mu inda babu wata hayaniya ba abun nan ka duba ka gani inda nake rayuwa, ban saba irin wannan rayuwa a cikin mutane da yawa cikin hayaniya ba. Ni nake so ka je ka samo mana area wanda babu hayaniya ba surutu. Ka kalli gidanmu yadda yake. A haka ma nan yara suna damun mu da surutu, to ni na fi so in samu inda za mu je da ni da kai duka hankalinmu ya kwanta.
To ai ni gani ne Amina, menene idan mutum 60 ne a gidan nan mu bai dame mu, mu dai in muka samu inda za mu shiga mu zauna mu wuf mu shige mu ciki, kin san wa kika aura, ban daki ko guda ɗaya ne a ciki sai ki buga asubanci duk uzurin ki je ki gama kan kowa izo ki kin gama abin da zaki da kin gama ni ma ki kunkusa mun ƙofa in shiga, in na gama abin da zan yi ne wanka na shirya na tafiya ta, kowa sai ya adana abin da yake cikin sa muna ana abin rayuwar mu aka lafiya lau, komai zai wuce insha Allah.
Gaskiya dai ni dai na fi so ka samu gida ko ya yake inda mu mu kaɗai a wajen. Ba ta abun nan, amma ya za a yi gida da mutane kuma muna sabin amare amare fa. Haba Aminu, ka ci gaba da addu'a Allah zai kawo hanyar samu.
Amina, idan kina magana irin wannan gidan magana fa kike ta GRA. Kar ki manta fa ni fa a ƙauye na girma. Na ta zo cikin rayuwar nan da birnin nan fa a ghetto nake. Ina na san ire-iren waɗannan abubuwan, ina na ga kuɗin da zan kama waɗannan tafka tafka gidajen da zaki riƙa shan iska ko ta ina babu hayaniya. A ɗaga min kafa don Allah dan Annabi. Ai mun rage abubuwan nan su mun da sauƙi, sati ɗaya rage sai in ƙara gigice yanzu har na fara ji na fara rami yanzu da wannan bayanin da kika yanzu.
Haba angon sati ɗaya. Bai kamata a ce kana haka ba fa. Ka ringa addu'a, ni ma zan taya ka da addu'a in Allah ya so ya yarda Allah zai kawo kamar yadda kai ƙoƙari ka kawo wannan kuɗin sadaki. Kana ganin kuɗin sadakin ma fa saboda son ka da ƙaunar ka da nake ba wai ka kawo duka ba ne ba fa, an rage maka fa. Haba Aminu.
Gaskiya.
Wannan auren fa kullum ina faɗa maka idan an yi kai ne da riba. Kuma kai za ka ci riban auren nan. Amma ka yi ƙoƙari gida dai da za a ɗan samu dai a zauna kana ta cewa jikinka ya mutu.
Ba komai. Shikenan bari in koma.
Shikenan za ka tafi.
Yanzu kin canja min tunani dole kuma in tafi laliban ya za a yi yanzu. Insha Allah.
Allah ya taimaka.
To amin amin.
Ka ci gaba da addu'a.
Shikenan Amina.
Sai an jima.
Sai na dawo sai za su kuma da daddaren za su ci.
To.
Insha Allah. To ni dai ba wannan ba.
Na.
Ni abin da kuka bani mamaki shine wai baka masa bayani ba ne ne?
Wani bayani?
Auren nan na fa a satin nan fa za a yi shi. Kuma ni na ci za a zo a kai ni gida kawai wanda an riga an gama gyara komai, kawai shiga za mu yi mu shige ciki mu je mu abin nan. Kuma an kai ni gida na ga gidan nan bisu bisu da shi, kaga fa kasansa. Gashi ba a fenti ba a wayar ba a duk wani abu da ya kamata a yi ba.
Kuma ana magana cewa wannan gidan zan kama.
To wannan Malam Aminu, wani aiki da kake gani ai mai sauƙi ne. Ai an yi filasta, an yi rufi, an yi komai, abin da ya rage fa kawai wayarin fenti sai daɓe. Kana ba da kuɗin hayan nan yanzu zan hanzarta ma zan je ɗauko maginin zo su ƙarasa aiki na ka lokaci.
Yanzu ɗan abin da zan bayar har zai iya ƙarasa wannan gidan a wannan lokacin? Nawa ne kuɗin hayan ne to?
Sabida wanda ka zo shi ne fa na ce za a bar ma 250.
Wannan gida? 250? Gidan za a sayar min gaba ɗaya? Wannan gidan zan karɓa 250,000? Wai kai baka ga masa me nake da shi ba ne ne? Ana neman gidan 30,000 kuma kawai ka ce min wani da za in biya 250,000 a nan gidan. Gidan za a sayar min gaba ɗaya 250,000?
Daga wani ƙauye ya fito ne?
Daga lallabarin na zo.
To yau sai dai haka, amma an gaya ma gida a birni to ko haƙa rijiya ne ba a kashe 250 ba, ka riƙa magana ginin gidan?
Kaga sha yau kun gama ni na.
Ah, Aminu.
Ina 250,000 ko ka ike.
Wannan wani mutum ka kama haka.
Abin da nake gani ka san me, kai masa uzuri saboda abin nasa ya zo a gaggauce ne yanzu ba a daidai yake ba.
Amma kuma duk da haka kuma sai riƙa irin na nutsuwa. To ko ƙofofin nan kawai ka lissafa nawa za a kashe.
Wannan ita ce magana ta gaskiya, Amina. Na yi iyakacin ƙoƙari na gaskiya. To amma na lura da cewa abin nan fa na ga sai dai mai haƙuri. Saboda irin gidan da kike tunani na yi iyayi na ga ba zai samu ba gaskiyar magana. Na ga haƙuri za a yi auren nan dai satin nan dai da muke tunani ba zai yiwu ba. Sai a gaya musu kawai. A ɗan jira na ga lokacin da kuma Allah ya yi sai a ga abin da ya dace.
Gaskiya Aminu, ba zan iya yi musu magana ba akan a ɗaga auren nan ba. Kuma sannan ba zan iya ma ɗaga auren nan ba a wannan wai sati ɗayan nan da aka sa ba. Kawai shi kenan, tunda haka Allah ya kaddara, ka sha wahala sosai ba ka samu gidan nan ba. Kawai ka je ka nema ko ma mutum nawa ne a ciki. Ka nema kawai, zan zauna da kai a ciki.
To alhamdulillah. To Amina, in kika mun haka ai yafi mun kwanciyar hankali. Wannan shine zaman lafiya na. Tunda dai daga ni sai zaki za mu raya inda ko mutum 1000 ne a cikin gidan nan dai mu dai ɗakin ba shi muka sani ba.
Aminu, ina ƙaunar ka.
Yo Allah na.
Ba zan iya rayuwa da wani ba in ba kai.
Alhamdulillah ala zalika. To ai ni buƙata ta kenan. Ki kika mun wannan kin gama mun komai, yanzu kika tabbatar mana hakikanin abin da turawa suke cewa true love. Eh.
Sai dai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya zaɓa mana mafi alkhairi kuma Allah ya musanya mana da mafi alkhairi.
Amin, amin. Amin, amin.
Sai ka ga yin auren ya kawo buɗin wani hanya daban.
Insha Allah, insha Allah. Ni din da kashin arziki na kuma ba a san ma irin kashin mu da ni da ke ba. Muna haɗuwa kashin ta zaki ga tuni ma mun tashi. A nan da nan ki gani ma ki ji ana cewa ana ce min dan Aminu.
Haka ne. Sai ka ga ka ma
Kin san duk masu kuɗin nan faɗan dan dan ne. Yi mana. Haka zaki ta ji ana cewa irin su Dangote.
Wata rana in ganka da mota.
Eh, ki ji komai Allah ya daina nake jingina da motar gidan kotaran ni zan riƙa kai ki. Nan da shekara mai zuwa ma Allah da zan kai ki awo da sauran abun nan zaki ji haihuwa duka a mota ta zan riƙa kai ki in Allah ya yarda. A kullum. A mu an gaya miki mun zo ne don mu sha wahala a duniya, mu fa mu zo mu talauci ba, mu ma mun zo ne don mu ji daɗi.
Ba komai, ka kwantar da hankalinka ni.
A amin, amin, Amina.
Allah ya rufa mana asiri.
Kai.
Ka ga har idon ka fa ya faɗi.
Ba dole ba na zuru zuru ana cewa aure yaƙin mata shi na maza ne.
Gaskiya.
Gaba ɗaya a cikin garari nake ji na tashin hankali. Yanzu ne kawai ma na ɗan samu sassauci. Gobe za ki ji kyakkyawan labari insha Allah.
Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana da rai da lafiya.
Amin, amin, Amina ta amin.
Na gode.
Yauwa.
Yanzu magana da nake so yi da kai.
Na.
Wannan gidan da nake ciki.
Eh, na.
Shin da akwai ragowar ɗaki a ciki?
Akwai mana, akwai amma guda ɗaya ne ya rage.
Yawwa. To tunda akwai ragowar ɗaki, me abin da za a bar shi?
Kai ne za ka kama ni? Sannan kuma a aure ne za ka yi, za ka sa mata a ciki?
Ba ni ba ne, amma dai wanda zai kama mai aure ne zai zauna kuma da shi da iyalinsa.
Salamu alaikum.
Ya ka sake kama wannan mutumin? Ka fa sai da muka yi da shi fa. Muka sake kawo min shi? Kawai ku shige ku je kawai, abun ba mai yiwuwa ba ne.
Yalla bai, haƙuri za ka yi. Ni na kaɗai na san halin da nake ciki, ina cikin garari ne. Abin ne ya riga ya zo min a gaggauci kuma na ji abin ya sha kaina. Amma dai yanzu ai haƙuri a sasanta, in Allah da duk abin da ake ciki yanzu a daidaita da ni in Allah ya yarda.
Yanzu shi ne zai kama wannan ɗakin na kusa da wannan lokaci ba?
Eh, shi ne.
To magana ta gaskiya ni ba zan iya magana da shi ba. Sai dai mu yi magana da kai ku je ku yi magana sai da ni mun magana sai hassala ne yake. Sai ya samu hawan jini.
Gaskiya ne, to shi ke.
Ana maganar haya yanzu ko hayar temporary a ƙofar gidanka mutum zai kafa teburin rake ya ce ma haya 30,000 a shekara.
Gaskiya ne, haƙuri za a yi. Yana cikin wani uzuri ne, sai an masa uzuri.
Shi kenan ba komai, amma ni ba zan magana da shi ba, da kai zan yi.
Malam Aminu, je ka za mu yi magana. Mun yi magana da shi. Eh, duk yanda muka yi, in na zo sai mu yi magana. Yawwa.
Ina wajen na jira.
To shi kenan.
A yi a gama yanzu.
Yawwa.
Ai yanzu ko tebur mutum ya zo zai kafa a ƙofar gidanka ya sai da rake, ai ya baka 30,000 a shekara, balle gida kamar wannan.
Gaskiya. Wallahi, gaskiya ne. To yanzu ba wannan ba, yanzu dai ɗaki guda ɗayan nawa za a ban masa?
Za a ba mai 150.
150. A dai masa ragi. Dan ni ban ma san ta inda zan tunkare shi in mai magana ba. Kuma wallahi ka san wani abu. In fa aka zo aka sa kuɗi da yawa, Allah ko ni sai na shiga ciki wannan mutumin da kake ganin shi.
Amma abin da nake so ka gane, kai fa naka falle ɗaya ne. Shi ko wannan farin amfalo ne daban ɗakinsa a ciki.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To, ka gani?
To gaskiya ne ban ƙi ba, amma dai ai masa ragi.
Shi za ka yi lissafi da shi ka.
Menene afuwa da za a yi masa?
An cire mai 10,000.
An yi, amma dai a ƙara yi. A yi abin da dan Allah za a daidaita da bawan Allah nan, wallahi yana buƙatar shi ma a tallafa masa.
Ni fa gaba ɗaya fa ba dan ma kai ba ne ka dawo da shi in, da fa ba zan kuma karɓar sa ba.
Na sani.
Kar ya zo ya tare a gidan nan shekara ta zo ta ƙare mai ta artabu da shi.
A ba za a yi haka ba in Allah ya yarda.
Dan ni fa ni ba wai kunya nake yanzu in sa fita mai waje da kaya ba.
Gaskiya ne. To in sha Allah ma ba za ta kai ga haka ba. A yi masa sauƙin rangwame wanda sosai na san ni aka yi wa a yi ma.
To je ka 120 kawai shi kenan. Kawai amma dan kai ne, in ba dan kai ba ne sai ya ba da 150 ba haka bai je nema a wani wajen. Ko kuma a ƙauyen nasu da yake faɗa je kama ɗan 30,000 ɗin a can.
To shi kenan ba damuwa, na gode.
To yaya ake ciki?
A'a, abin da ake ciki maganar shirye-shirye yana nan ya kankama.
To haka nake so. Dama na gaya miki na ce sati ɗaya ne. Sati ɗaya ne babu canji. Ya gama ginin gida dama.
Wai kina nufin gidan da kika gaya min ana ginawa har an gama ginin shi? Wannan wani irin gida ne sai ka ce gidan aljanu?
To yanzu ginin gida wahala yake idan da kuɗinka?
Eh, gaskiya ne. Ni ma ina nan mun yi magana da Aminu yana ta ƙoƙarin neman gidan da za mu zauna ne ma tukunna.
Ya sami irin gidan da kike so ɗin ne?
Ke, ni fa kin ga duk na sauke waƴannan abubuwa. Ni duk inda ya sama min zama zan yi. Saboda ai shi nake so ba gidan ba. Da gidan zan zauna ko kuma da shi.
Tam shikenan. Ya batun raba kati?
Batun raba kati, da kati na da naki taron za a raba. Ke, kin ga duk fa abin da za a yi. Rana ɗaya fa za a ɗauka auren nan. Zan yarda na ki tafi ki bar ni? Ai ba zan taɓa yarda ba, ke ma kin sani.
To shikenan ba matsala.
Yanzu tafiya za ki?
Tafiya sai.
To bari na raka ki.
Alaikum.
Wa alaikum assalam. Hajara.
To.
Ina gajiya.
Aminu kenan. Ya na ganka haka? Ko dai an ɗaura ne?
Ai an ɗaura yau ɗin nan da safe.
Aminu. Haka muka yi da kai?
A to ma to ya kike so ne? Wa zan kama kayansa na je in zauna lafiya in ba ke din ba? Damar nan ce ba a so ta kubce. Yanzu dai da an gama komai dai ai sai ai murna. Tunda dai abu ne na rayu suna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu magana ta ƙarshe ɗaya ce tal. Yau da daddare zan tare. Abu ɗaya ne ya rage wa tariyata kaza. Kaza da zan tare da ita da matata. Shine nake so da Allah dan shiga dan fito min da dan abin da ya kamata dan samu dai dan sai kazan nan dai ki ƙara saladanki.
Tabbi. To ai ko ban da kuɗin kaza. Su ma kuɗin dabbobin da ka je ka siyar kai uzurin gaban ka da shi. Ka je ba zan ce maka Allah ya isa ba na yafi. Amma in bayan bandan wannan ko ba da abin da zan baka. Kuɗin ne akwai shi bayarwa ne ba zan yi ba.
Ki wato kawai sai dai a miki karfa karfa amma dai da daɗin ranki dai baki ba mutum abin da yake so ba. Kai Allah ya sauke. Wannan zumunci wani irin lalataccen zumunci ne. Yanzu kin gani.
To wai ina jin ka.
Kar ki ɓata min lokaci in kin san baki bani ba in juya in tafi ta in tafi nema a wani gurin.
To kai Aminu dama ka ce ba za ka ƙara zuwa inda nake ba. Me ya kawo ka?
Shikenan. Assalamu alaikum.
A'a. Aminu. Ikon Allah. To ko Aminu ya fara shaye-shaye. Anya ina ga ya fara zuƙe-zuƙe. To Allah shi kyauta. Ci abinci.
Mai daɗin tuwo da miyar kuka. An tsikari shi wayo Allah na ɗau gani ka huce takaici. Allah ya bani tsuleliya.
An dawo lafiya?
Alhamdulillah. Na san dai ana ta jira na ki haƙuri. Ni ma a guje na taho ina ta gudu. Na san yanzu bai ƙarshen ta gashi yunwa kike ji ko ba haka ba? To ga.
Haka.
A za a iya fara ko? Bismillah. Ga abin da Allah ya bari aka samu. Awara ce. Ga kofiya wata nan shi ma da ɗan sanyin sa bai gama hucewa ba.
Me zan yi da awara? Aminu ka rasa me zaka kawo min a daren amarci na farko sai awara. In ci awara ni in ji me ko kazan amarcin nan ma kai baka nemo ba?
Amina yi ƙasa ƙasa mana kin san ba mu kaɗai ba ne a cikin gidan nan.
Ai wallahi babu wani ba mu kaɗai ba ko kasuwa ne a gidan nan sai na yi hayaniya ta awara. Wannan wani irin mummunan tarihi ne?
Menene dan na kawo miki awara? Kin bar gafa kin san waye ni.
Eh ƙwarai gaskiya to wannan awaran me awara? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan ci awara ba. Ka je ka nemo ka fita duk inda kaza take ka je ka kawo min kaza ba zan ci awara ba.
Kajin nan sai gudu suke na yi na yi in kama ta kama ta ki kamuwa a gari sai gudu suke a kwalta. Tunda abin ya zama a haka tunda dai mu masoyan juna ne na san dai inda na zo zaki karɓe ni. Naga dan abin da ya rage a hannuna ana ta nema a wulaƙanta ni duk inda naje neman alfarma abu ya gagara samuwa nace bari in gabzo miki awara ga ta nan da zafinta wannan auren kika ci na tabbata kin san amfanin waken soya a jikin dan adam zai miki amfani da akwai kwai a jikinta ga yajin ta nan da zafi wannan yajin na tabbata kika ci ba za ki taɓa manta da shi ba wannan daga nan har jego masu jego masu suka ci wannan yajin sai musu amfani.
Ba ruwana da wani amfanin waken suya idan zaka je ka nemo kaza ka je ka nemo kaza kai yanzu ka kawo min awara me kake tunani abin da kake tunani a gurina zaka same shi ne? Wallahi ba abin da zaka samu a gurina ka je ka nemo kaza ka kawo duk ƙaunar ka da nake wannan dai awaran wata busasshiyar awara wannan awaran ba zan ci ta.
Me ne mummunan tarihi a cikin aura dan kin ci awara menene? Wai kazan nan da fushin ta kika zo gidan nan ne Amina? Naka kin saba ci ke fayar masu kuɗi ce. In ni ne wa kazan nan haka sai ni ba za a ga laifina ba. Amma ke kin ci kaji kin ci zabi kin ci waye da sauransu menene kuma yanzu dan ba a kawo miki kaza ƙwaya ɗaya talba me abin tashin hankali a ciki? In kika jira lokaci Allah ya hore nan gaba sai in siyo miki wasu kajin. Amina ki dan dagan kafa to ga dan fiya watan nan da shi ya rage gaba ɗaya abin da yake aljuna na karar da shi na to miki da su.
Fiya wata. Ruwan ma ba za ka Ban ma san me zan ce ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah duba ki ga auren nan ga ta nan jin suya za ta yi daɗi. Ki daure ki ci. Zan ji daɗi in ce yau ni ma ango na tare da amaryata na kama mata aure saboda ita Allah ya hore mun in kika ci ni ma zan ji daɗi ko ba haka ba za ki faranta min rai ki dangwali yaji zai miki amfani.
Ni dan Allah ni bana so ka daina damuna da wannan auren ma ni tashi mai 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 ɗin
What's happening?
Sha ruwa ki wuce.
Wa nake ganin kamar sa?
Sa?
Amina.
Na? Ya na ganki a nan? Ya na ganki a nan?
Ai ke zan tambaya. Kadda dai a ce ke ce amarya da aka kawo jiya ana ta hayaniya.
Eh, ni ce. Amma to ina gidan naku?
Gashi.
Wannan ce amarya? Amarya ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Tashi lafiya. Sai aka yi sa'a. Wallahi amarya ta mai kyakkyawa.
Kai? Wani irin iskanci ne wannan? Kyamina? Ya zan riƙa ji ina ciki ana ce miki kyakkyawa, ana zuga ki kuma kina tsaye. Uban waye wannan kuke magana da shi ne ne?
Shi ne angon? Ango ina kwana?
Lafiya lau. Lafiya.
Kai haƙuri. Shi haka yake, ko dabbobi ya gani haka yake musu yana gaishe da su.
To dabba ne ni, bunsuru ne ni da zai riƙa gaishe. Ke Amina, da Allah zo ki shige ciki.
Wai me haka? Ka wuce mu tafi haka Garzali. Ni gaskiya Garzali ka bani kunya. Ta yaya za a yi ka fita ka zuban min da mutunci?
Kinga. Wannan abun fa jin daɗin ki ne. Ita kyakkyawa ke kyakkyawa. Kin ga gida sai daɗi.
Ni gaskiya ba haka na so ba. Jiya ma fa a bige ka dawo. Yanzu dan Allah idan ƴan uwana suka zo me zan ce musu? Ni wallahi da na san haka ne ma Allah kana shaye-shaye nan da ban aure ka ba.
Ko me? A wallahi ko da an mutu. Dan ba wani wanda ya sa rikin ba ni. Ke tawa ce, ni naki ne.
Ni kaga ba ma wannan ba, ka zo ka fita. Kuma saura ka dawo min a bige.
To, zan fita. Bani guri.
Magana ta gaskiya Amina kin bata min rai. Wannan wani irin al'amari ne. Wai ni ban ma san dalilin da yasa sun kika tashi kai je kika fita ba. A
Shikenan ni sai in ta zama a ɗaki ba zan fita waje na sha iska ba.
Kwanan ki ɗaya a gida shikenan in kin haƙura ba dole da zaki fita ba. Tsakanin da Allah ki zo ki tsaya mutum sai ka ce taliya ina taya banki wai ana ce miki kyakkyawa ki kuma kina jin daɗi da auren ki.
Yanzu dan Allah kai da ka samu ma aka yi bi matarka baka ji daɗi ba?
Akan me? Ya zan kashe kalan kayana zuwan aje kuma kawai dan iska a gari kawai zo riƙa wani cewa wai ba ta yi kaza yi kaza yi kaza.
Ka ga Aminu, wannan fa ba matsala ta bace fa matsalar ka ce duk kai ne ka janyo wannan abu.
Da aka yaya?
Da aka yi ya sannan na faɗa maka ko ƙaramin gida ne mu kaɗai ka nema mana sai ka nuna min gashi gashi ni kuma na nuna maka saboda ƙaunar da nake maka na ce maka ba matsala ka je ka nemo kaga irin zaman gidan haya da yawa ne yake janyowa.
Amma da ke aka gama maganganun nan ko fi sabilillahi yanzu biki samu farin ciki ba? Eh, ba ga shi an samu da an yi auren ba idan ba hakan aka ba ina nan da alfarmar da za a iya zuwa auren na irin wannan lokacin.
Na samu farin ciki amma dai kuma kai ma kaga yanzu abin da yake faruwa a tsakar gida mutum yana fita ai kai ka samu farin cikin tunda an yaba maka matarka ko zan ta kunsuwa a ɗaki ne duk kai ka janyo ni yanzu ma maganan kazan amarci na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ba mayya ba ke ba jika sidi kwalan ba tun ji kike magana kajin nan tsakani da Allah na ga kajin nan kin saba ci a gidanku. Wai tsaya duk samarin ki da suke kawo miki a kori kura guda na kaji duk ba su ishe ki ba ki koshi ba sai ƙwaya ɗaya da zan kawo Amina sai a dinga magana da tun jiya da daddare abu ya ki ci ya ki cinyewa.
Wannan daban Kazan amarci kuma lalle lalle in kana son kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Kar ka ga ina son ka, ina ƙaunar ka, ina ce maka ko me zan iya hakura da shi banda kazan amarci. Dan ba zan ajiye mummunan tarihi ba a ce an kawo min awara a daren amarci na. Kuma na san ina jin kai kaga jikina jikin mara wacce ba ta jin kaji ne.
To amma awara ma ai na ga arziki ce, ina laifi aban nan da kwanta da komai ba aka kawo miki ta tana tiriri, kuma idan da aban nan ba da da gawata da safe kin fa cinye ta fatatas, duk iskancin da kika ga mai awaran nan da daddare kin fa cinye ta.
Wannan abun marmari ce dama ka san mu can a gida ba mu saba cin ta ba, shi yasa da na ganta ta dan bani marmari, amma sai ka kawo min kazan amarci. Na san na ci kaji, na ci kaji a gidanmu banda wanda samari na ma suke kawo min. Kai kana gani ai ba sai na faɗa maka ba. Dan haka ka je ka nemo kazan amarci na ka kawo min in dai har kana son kwanciyar hankali a gidan. In ba haka ba kaga gidan nan dai, kaga gidan nan da yake na ta tara maka jama'a a gidan nan.
Wai dama haka kaza amarci take da zabar tashin hankali ga mata, dole sai an ci. Ba komai. Allah ya bani iko, amma dai magana fita waje gaskiya ina soke ta, ki ringa zaman ki a ɗaki, magana ta gaskiya, dan ba zan iya jurewa ba ni da wata nutsuwa wannan dan iskan garin yana cikin gidan nan yana haya kuma a ce mata za ta riƙa fita ana ganin ta ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Sai ka siyo fanka ka sa min a ɗakin da zan dinga shan iska.
Za a kawo insha Allah, kaza kuma za a kawo in dai ita ce matsalar ki insha Allah za a kawo ta Amina. Ni ba na son haka.
Ka kawo kaza ka samu kwanciyar hankali. Ka siyo fa.
To amma daga tariya je da daddare balokoko na yi barin kalmomi sun fi guda 2000 daga daddare zuwa safiya. Bisa billahi in ci an wancin ma a ban dama na samu nutsuwa ba sai surutu nake ta tun daga dare zuwa safiya.
Ka kawo kaza ne da zaka ci amarci?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bani ikon kaka zan nan dai yau in huta.
Amin.
Kai garari.
Allah ya taimaka. Ni ka gani ma wucewa zan yi in je in kwanta, zafin gidan nan ya ishe ni.
A'a, Aminu.
Hajara. Kin ai kin san an ce naka sai naka ko? Yanzu dai gurin ki na saki dawowa. Yawwa.
Me ke tafe da kai?
Maganar nan ce dai ta je dai ta saki dawo dai. Magana dai kazan nan ce.
To, ikon Allah. Kana nufin kenan an tare jiya ba kaza.
Ai na gaya miki.
Kai, Aminu. Ikon Allah. To yanzu ya kake so a yi kenan?
Ni dai yanzu kawai ko da ba a samu kazar ba, ni har haɗo min ɗan abin da kuke da shi a cikin gidan ni ba ni. Kin ga yanzu ma gashi kiran sallah ake. In samu ki bani in je in yi sallah yanzu in samu dan kai mata ɗan abin da zan kai mata dan Allah ni na san matsalar da ke ciki a cikin gidana. A daure.
Kai Aminu. To shi kenan. Ya zan yi da kai?
Yawwa.
Ikon Allah.
A ɗan daure dai.
A har haɗo bari dai in samo maka kuɗin kawai ka je ka siyan mata kazar nan.
Shikenan da kin san ga yanda kike ta wahalar da shari'a a je a kawo mu.
Kawai ka samo.
Ya zan yi dai.
Kai! Kai, amma dai ba daɗi.
Ya za a yi.
Yanzu haka rayuwa ta yi da mu?
Ke dai bari, kin ga yadda rayuwa ta yi da mu.
Dama ke aka kawo jiya?
Ke dai bari, wallahi ni aka kawo. Ni dama babban burina matsala ta kawai in ga na shiga daga ciki. To gashi nan dai an yi auren sai kuma matsala, matsatsalu ma dai zan ce.
Matsaltsalu?
Matsala kai, matsatsalu ma yanzu abin da za a sa a baki ne ma shine babban damuwa.
Ni gaskiya ban da wannan matsala. Don ni kin ga nawa mai bushasha ne. Kawai ni dai matsala ta da shi wannan ƙaryar da ya min. Sannan babban matsalan ma shaye-shayen nan da yake yi.
Ai kuwa shaye-shaye matsala ce babba ma, ba kawai ba ne ba. Ga ƙarya, ni gara ma nawa da ya fito a mutum ya nuna min dama bai da shi. Kin ga idan Allah ya yi kuma Allah zai buɗa mishi ƙofar samu. Amma ke naki wannan tab ɗin. Allah dai ya rufa asiri, ni wannan tarkacen da aka haɗo ni da shi ɗin ma ko tattarawa zan yi in siyar mu rufa wa juna asiri.
Gaskiya kar ki siya. Tunda dai kin ga nawa yana kawowa kawai zan rinƙa dafawa muna ci.
To Allah ya sa mu dace. Amma fa ni kin san Allah babu wata ƙawar da za ta zo gidana. Ke kama abin kunya ne ƙawa ta zo gurinki yadda kika dinga yi mana ƙaryan nan. Wai mijinki gida mai kyau meme. Wai ina gidan da ya gina?
Gashi da muna zaune.
Mijinki kaza kaza gida mai kyau, wallahi ki kawo wata ma.
To, Ya zagi?
Wai ɗazu da kika ganni ɓuya za ki yi?
Amarya, amarya. Sannan amarya. Ana nan kenan.
Eh.
Amarya, Allah ya ƙaro miki kyau. Allah ya ƙara miki kyau, amarya. Ba ki ce amin ba.
Amin. Wani wani.
Ita ina wannan jirgin yawon take?
Ba ta nan.
Awo, ba ta dawo ba kenan. Alhamdulillah. Dama wani ɗan abu ne na riko mata. Kuma sai gashi Allah ya sa bata dawo. Kawai ki amfani da shi.
A'a. Na gode.
A'a ba amarya.
A'a.
Ki fa amaryar mu ce fa, haba amarya. Ki yi amfani da shi kawai. Kar ki damu. Ki yi amfani da shi.
Na gode.
Ana ba ki kina kin asa. Dan bari in rufo mana gidan nan saboda yan sa ido.
Kamar ya ka rufo gida?
Saboda yan sa ido mana. Ya da rana mutane suna cikin gida kuma abu gida a buɗe. A'a. A rufo shi kawai.
To, ni wannan mutumin me yake nufi da a rufo gida? To, Allah dai ya tsare.
Saboda abun nan mu dai.
Ya haka? Kai, ba na son iskanci. Ya Allah ya shigo gidan ka rufe ƙofa eh?
Ha? Zan rufe ne fa saboda barayi.
To ni barayi, to ni barayi ne ni? Ba gidan nake ba ni? Haka ake yi?
Ya haƙuri ango. Ai ban san kai ba ne ba. Ke? Ke? Sannu zuwa ango.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kenan daga matan gidan su biyu. Amina!
Me ka dawo yi da rana?
To menene na dawo? Menene dan na dawo gidan nan da rana? Kin sa kafa kin fita. Ni kuma na shigo.
Amma kuma ai ba me da kai zaka dawo da rana ba.
Shikenan sai na kira ki na ce ga nan zan dawo gida. Na san ba nan ai. Na dawo.
Yanzu Garzali ka dawo, ba sai ka tafi ɗaki ba ka tsaya a nan?
Ɗakin fa nake ƙoƙarin tafiya kuma sai ga ki.
Haba Garzali. Haba Garzali.
Yanzu shikenan ba hali in dawo gidan nan da rana. In dawo in dan samu hutu. Na dawo ne fa in dan huta.
Yayi.
Yanzu kin ga dan Allah ki haƙuri. Ya haƙuri mu je ɗaki, ya haƙuri mu je.
Magana ta gaskiya na gaji ba zan lamunta ba. Wannan wani irin iskanci ne da wulaƙanci. Tsakani da Allah. Gaba ɗaya tun da aka auren ni ban samu nutsuwa ban samu kwanciyar hankali ba. In zo gidana da rana, in zo ta da ke tinkiya tsaye. Wannan iskan ina turo ƙofa yana turowa. Ƙoƙari ma yake rufe ƙofa, to me hakan yake nufi kenan? Kuma zan ta da ke ba abin da ya dame ki?
Ni fa kaga fa yunwa ce fa ta ishe ni fa. In tashi na je kicin in duba in samu ko wani abun da zan sa a bakina fa. Shi ne fa ya shigo fa ya same ni fa a gurin fa.
Dan me?
Dan me zaki fita? Yunwa hauka ce? Eh, kawai shikenan son dan iskan ya riƙa zuwa yana jin muryarki. Malami Ali cewa wata la zubi kalamiya da jin daɗin zancenta. Akan me za a riƙa jin min daɗin zancen matata a tsakar gida? Dan kawai saboda ina haya? To gaskiya ni ba zan jure irin wannan abin ba fa.
Yanzu da ka je me ka kawo? Haka nan ka dawo ba abin da ka dawo min da shi, da ban samu wannan ɗin abin da na sa a bakina ba ma.
Kinga, ni abin ne yana daure min kai. Yunwa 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 shikenan kin ta'allaka. Nan fa muka yi magana da ke fa in an yi auren nan fa zan ci riba. Tsakani da Allah. Tun da aka yi auren nan ni tsuntsu sabo in gan shi ya zo gidan nan ya ka ziyara ya zo gurin ki ban gani ba. Kina yar dangi yan masu kuɗi. Garan nan ce min aka yi da an yi za a ka gara, sai da na je har su to na kakkama da za ka ka aje jijiyoyi kayan garan nan. Tsakani da Allah muna ganin auren nan aka yi shi zai zama auren jari, amma ki har yanzu magana ake yi ba wanda izo ba a kamun ko ba, ni sai shan wahala nake ina zuzzufiya da kuma tuka na fa na auro ki ba na shigo cikin gidan nan gashi na fara tsotsaya ta ka. To ni gaskiya a san abin da ake ciki na gaji.
To bari ka jin gaya maka Aminu, ranan wanka ba a ɓoyon cibi. Wannan fankacecen gidan da kake kallo, kake gani na a cikin sa, ni ba irin mai gidan ba ne ba. Babana mai gadi ne, gadi babana yake a gidan wannan tarkacen ma da ka gani alfarma ne na ci da aka yi min. Don haka maganan gara ma gara ma ka cire shi a ranka.
Eh?
Eh.
Kina nufin ubanki mai gadi ne?
Don haka maganan gara ma ka ma cire shi a ranka. In za ka zage ƙarfinka ka je ka fita ka nemo abin da za mu ci, ka fita ka je ka nemo abin da za mu ci, kar ka wani dogara da wani gara gara.
A to gaskiya na saku.
Ban gane ka saku ba.
Gaskiya an sake ni, gidan iyayena zan koma.
To. Ni ma da ya fi min wannan zaman abun nan ɗin gara ma gidan masu kuɗi.
Kaga Garzali, sai ka gaya min dalilin da ya sa ka dawo da rana.
Ba fa wani abu ne ya dawo da ni gidana da rana. Ba komai kawai dai ni dai ki rufa min asiri dai. Ba.
Amma ai ka san bana nan.
Na san ba kya nan kuma na kira wayarki a kashe. Na dawo gidan nan ne fa dan na ɗan samu ne bacci da rana. Ha.
Yayi, ina abin da ka ce ka kawo min?
To kin ga abin da na kawo miki, na shigo sai kuma dai na ganta cikin wani hali. Shine sai na ɗauka sai na bata.
Ka bata? To wallahi baka isa ba, daga kai har ita sai ka kawo shi.
Ya za ki haka? Ya za ki ce haka? Abokiyar zaman mu ce ba dai ana tare da su. A'a.
Wallahi baka isa ba, ka taro bala'i a cikin gidan nan.
Kin ga ki yi haƙuri ki rufa min asiri. A'a. Yanzu abin da za a yi, bari na fita sai na kawo miki naki.
Ka kawo min. Me kake nufi da wancan wanda ka bata?
Wallahi ba abin da nake nufi. Ki rufa min asiri a barka za ta yi gashinta. Bari in fita. In je in kawo miki naki.
To wallahi baka isa ba. Daga kai har ita sai kun kawo shi.
Wai da gaske tafiya za ka yi?
Ke? Ya ba zan tafi ba, da Allah saka min jakata.
Ai in ka ga na saki jakan nan, ya ma za in sake ta? Ba abin da zai sa in sake ta in gaya maka ƙafa ta ƙafarka duk inda ka sanya ƙafa za ka tafi, ni ma bin ka zan yi.
Ni fa na gaya miki gaskiya, ni fi sabilillah an yau dare ni tsakani da Allah. A kur dan me zan ji? Ni ba zan iya ba. Ni dama ban shirya aure ba, ke kika matsa kika zo kika ce sai an zo an yi abin nan kuma ga yanda al'amari ya kasance. Da haka nike bannan kuma gidan iyayena in ji zai fi mun kwanciyar hankali.
Sai dai mu koma.
Wai ina zan je da ke? Ni kai na a can shago gare ni ba da gurin da zan tsuguna kuma ya za kuma tafi da ke kai ki in je ina. Ki zaman ki a nan ki tunda ke kina da inda za ka ki a adana ki, ni ba zan iya ba. Dan Allah ki ƙyale ni.
Ba inda zan je, tare nake da kai ko a shagon ne duk inda za ka je ka zauna can zan je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce. Kenan yanzu hijirar da na shirya yi ba za ta samu ba kenan. Ina zan tafi da ke?
Ina za ka je? Ba ƙauye ba? Ni ɗin ma ƙauyen zan koma. Tunda kai ka ganni ka ce kana so har ka sa ni ma na fara soyayya da kai kuma har muka yi aure babu batun wani in koma inda na je. Wai inda za a tattala ni wa? Babu.
Ayo.